Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
An ce a yi tsaida shari'a a cikin ƙasa, wasu sai suka farmaki wanda suke wannan maganar. Shin logon ne damuwarku ko kuma abin da ake faɗa a cikin logon? Shari'a ita ce asas, ita ce albarka ta cikin kowace irin tafiya. Sannan shi ne abin da Abdurrahman Tchiani ya jaddada cewa alƙalai su ji tsoron Allah su yi shari'a da gaskiya, membres de CNSP su kuma wanda suke riƙe da muƙamai su ji tsoron Allah su bar bayin Allah alƙalai su yi shari'a da gaskiya.
Iri Niger laabo izey, iri wane loga wo kaŋ araŋ di iri go ga daŋ, kaŋ iri go ga ne iri ga ba justice. Manti i ma filaana di, wala i ma filaana taŋ, wala ifo se i na filaana taŋ. Manti wo-din wane no, wa faham iri se. Alkawalo kaŋ CNSP sambu Niger laabo da Niger laabiizey se, kaŋ justice boro kulu ga ye justice cire, manti boro fo ma kaaru justice boŋ. Wo sabbay ra no iri na te, iri ga ba i ma justice kayandi iri se iri Niger laabo ra, da justice si no, hay kulu si no.
Abin da nake so in gaya muku a nan shine, ƙasa tana tafiya ne tare da tsaida shari'a a cikin ƙasarta, wato justice. Duk ƙasar da kaga ta ci gaba a duniya, sun shahara a duniya, sunansu ya fito da duk wasu abubuwa, wallahi suna tafiya ne ta fannin tsaida shari'a a cikin ƙasashen nasu.
In an ce justice ba muna nihin a saki wani ba ne ko a kama wani, a'a. Justice adalci ne justice. Ko baka da gaskiya aka yi maka adalci ka ji daɗi. Idan ma kana da gaskiya aka yi maka adalci ma za ka ji daɗi. To shi yasa muke kira ga gwamnatin Nijar a ƙara gyara justice. Idan ƙasa tana da justice cikakka, to akwai zama lahiya a wannan ƙasar. Idan ƙasa tana da justice, ƙasa za ta samu ci gaba. Mai gaskiya za a bashi gaskiyar shi, mara gaskiya zai ɗauki rashin gaskiyar shi. Za ka girbe abin da ka shibka, ka tabbatar da ka aikata, za ka girbi abin da ka shibka. Ba mu ce ba justice ba, muna neman a ƙara gyara justice kin.
Ya 'yan uwa, assalamu alaikum. Mu yi magana akan maganar zaɓe na majalisar dokoki da za a yi, wanda za su zo su kama ma CNSP ci gaban ƙasa da yin aiki. Muna fata, muna addu'a ga gwamnatinmu mai albarka, gwamnatin Abdurrahman Tchiani CNSP. A yi ƙoƙari wajen wannan zaɓe, a shirya zaɓe na gaskiya, a zaɓi cancanta mutanen da za su wakilci al'umma, 'yan kishin ƙasa, 'yan kishin al'umma, wanda za su tsayawa tsayin daka su riƙe amana.
Iri ga ba justice din a ma kay Niger laabo ra ga boori. Hala da manti ciiti no kay iri Niger laabo ra ga boori, kulu laabo si koy jine day no. Conseil consultatif wo din kaŋ i ga ba i ma sambu iri Niger laabo ra. Nangey kaŋ yaŋ i ga sambu ga kate, da manti i bay kaŋ cimi no go ga goy Niger laabo ra, i go ga goy nda cimi, kulu boro boobo yaŋ go no, i ga wuru-wuru te day no. Yaadin ga iri ga ba harka ma kay ga boori, justice a ma kay ga boori, mate kaŋ laabiizey ga ba.
Saƙonmu zuwa ga shugabanni masu albarka, muna so a tsayar mumu da justice mu samari har mu gamsu.
Mu abin da za mu ce, idan ana son al'umma, ana kiransu da su zo a haɗa kai, a haɗu, a zama ɗaya. To zama ɗaya shine babu abin da zai sa al'umma su zama ɗaya sai adalci. Duk irin shugabanci na duniya babu abin da yake buƙata sai adalci. Ma daman aka yi adalci a cikin tafiya, za ka ga al'umma kansu ya haɗu, kuma soyayya da ƙauna tana shiga a tsakanin al'umma.
An ce adalci shine justice. Justice kuma ba irin ta baya ba. A kame ɓarawon akuya, a kame ɓarawon tantabara, a kame ɓarawon sukari. Ba irin wannan justice muke cewa ba. Dan duk hujjar da ake kawo sai a ce an ka ce babu justice, ka tai ka yi laihi ka gani. Eh, mun san da irin wancan justice, irin wancan justice ta baya ba ta adalci ba ce, don saboda ba ta gyara ƙasa ba ce. Irin wagga justice da muke nema alfarma muke kira, ita ce duk wani mai muƙami, wani mai kuɗi ya san an yi aikata laihi fa, an yi ci amanar ƙasa, za a hukunta shi.
Sakonmu a matsayinmu na 'yan ƙasa shine, babanmu, yadda muke kyautata muku zato, muna jiran justice, muna jiran justice a yi ma kowane ɗan ƙasa adalci, kowane ɗan ƙasa a ba shi hakkin shi, a ba ƙasa hakkinta.
Babanmu, ku ba su kunya, ku ba wa maraɗa kunya game da abin da ya shahi fannin shari'a. Yana da kyau shari'an nan ga yadda Allah ya kawo wanga sauyin, yana da kyau a cikinta a samu sauyin da tarihi za ya rubuta shi.
Mu abin da muke kira da shari'a, duk ƙasar da babu shari'a babu ƙasa. Da muke kira a shari'a, muna so a yi adalci. Da kasance shari'a ta tsayu, to adalci ya tsayu. Mu kira muke a yi adalci. Duk haɗin kan al'umma yana tare da adalci. Duk ƙasar da ka ga akwai adalci, za ka ga kanun mutane ya haɗu, za a yi raha, za a yi zumunci sosai yadda ba a tunani. Mu shi ne muka kira da a yi adalci, a yi justice. Bakin kiran mu kenan.
Idan an ce shari'a, An ce justice ba wai a kama wane a saki wane ba ne. Shari'an ƙasa, adalcin ƙasa abu ne da ya shafi komi da komi. Yanzu muna maganan Conseil consultatif da za a kafa. Nan ya kamata a yi ma ƙasa adalci, a zaɓi mutanen da za su yi ma ƙasa aiki, a zaɓi mutane wanda shekara 5 kin nan namu na refondation adalci ne da shari'a da kuma za su yi aiki don ƙasa, ba don kansu ba, ba don wasu ba.
Jama'a, ƙasa ba za ta taɓa ci gaba ba, dole sai da mutane adalai, mutane wanda za su tsayawa tsayin daka akan gaskiya da yin aiki akan gaskiya. Muna addu'a, Ubangiji ya Allah, ka sa a yi tsabtataccen zaɓe, a zaɓi waɗanda suka cancanta su wakilci al'umma dare da rana. Allah ka ba mu sa'a.
Allah sa mu dace.